Jama'a, Annabi sallallahu alaihi kan yi masahabbai wa'azi, wallahi tun bayan asubahi bai tsayawa da wa'azi har ayi azahar. Ya taɓa yi musu haka game da azaban kabari da tambayan kabari. Aka yi azahar, ya sake share wuri ya zauna, sahabbai suka zauna, ya ci gaba sai da la'asar ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka idar da la'asar ya sake zama, suka sake zama, bai daina musu wa'azi ba sai da aka yi sallar magariba akan azaban kabari. Sahabbai suka ce saboda wannan wa'azi yadda ta kai makura, ina so ku gane yadda Irbad ya ce mau'izatan baliga din kenan. Sai da suka rinka janyo mayafinsu suna rufe kansu suna kuka, wasu kuma suna buga cinyan suna cewa azabal qabr, azabal qabr. Jama'a, azaban kabari ya zamu yi da kawunanmu da rayuwarmu? Yace sanadiyan wannan wa'azi na Annabi sallallahu alaihi wasallama zarafat min uyun, idanuwanmu suka zubar da kwalla, suka yi kuka saboda yadda zuciyarmu ta raurawa, ta ji tsoron Allah, ta koma zuwa ga Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wannan wa'azin, kun ga yanzu dai ai ya nuna cewa wannan wa'azi ya nuna musu akwai wani abu da lallai an faɗe shi wanda ya kamata su saurare shi da kyau. Idan mun ga babu daɗi, ina za mu bi? Me za mu riƙa? Me za mu riƙe ta maukar mu sake shi har sai Allah ya yarda da mu, har sai mun fita daga matsatsin duniya da lahira? Kun san riko da ayoyin Allah da addinin Allah shine abu na farko da ke bada kwanciyar hankali a duniya, ba tarin dukiya ko mulki ko mata ne ko sarauta ba.